Mutanen da za su je wuta akan sallah a cikin Alkur'ani mutum uku ne. Da wanda baya sallah kwata-kwata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yake wata sallar ya bar wata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yana duka sallar amma baya yi akan lokaci kuma ya ce shi musulmi ne. Waɗannan dukansu akwai barazanan Allah zai ƙona su a wuta, kuma kowace wuta Allah ya faɗi irinta a cikin Alkur'ani. Wutar waɗanda ba sa sallah gaba ɗaya sunanta saƙar. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma adraka ma saƙar, wata wuta ce saƙar. Wannan wutar saƙar, Allah maɗaukakin sarki ya ce a ranar kiyama waɗanda suka shige ta za a tambaye su a ce musu ma salakakum fi saƙar, me yasa kuka shiga saƙar? Sai su ce me? Qalu lam naku minal musallin, saboda mu ba ma sallah. Dalilin farko da ya hana su shiga aljanna suka shiga wuta shine me? Ba sa sallah. Don haka duk wanda baya sallah sai ya je wuta. Mutum na biyu da zai je wuta saboda sallah shine wanda yake yin wata ya bar wata, shine wanda yake tozarta sallah. In yayi azahar, yayi la'asar, an shagala ba zai yi ba, sai ce sai ya koma gida. In ya je gida kuma sai ya tazarce, ya ga ana jam'in magariba sai ya bi. In ya koma sai ba zai yi isha ba, da asuba kan dama la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To haka wannan shi kuma sunan wutarsa gai, alghayyu, gayya shine sunan wutarsa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna ghayya. Waɗanda suke tozarta sallah, su yi wata su bar wata, za su shiga cikin wutar gayya. Allah ka tsare mu da wannan wutar. Sannan mutum na ƙarshe shine wanda yana sallar kuma yana yi duka amma baya yi akan lokaci. Sai ya ƙi la'asar, sai an zo magariba sai ya sharp sharp sai ya magariba, ba ruwansa. Sallah asuba sai ya bari sai ya tashi daga bacci ko sai ya yi wankan zuwa aiki sai ya yi ta sai ya wuce. Sallah azhar da la'asar ba zai yi su ba sai ya tashi a ofis ko a kasuwa. Irin waɗannan mutane su kuma za su shiga wutar wailun. Sunan wutar su fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Waɗanda suke rafkana su ƙi yin sallah sai lokaci ya fita, waɗannan su kuma za su shiga wuta. Wailun ta tabbata a gare su. Wailun ɗin nan a cikin wuta ne sai aka fafake wani wuri sai zama shine rami ko kogon cikin wuta wanda ake tara ɗiwar 'yan wuta a ciki. Idan aka yi musu azaba, ka san ai wuta takan sa jikin mutum ya yi maruru, ya yi bororo ko? To wannan bororon in ya taru, ya taru, ya taru, sai ya riƙa gangarawa saboda tsanani, shi ma na wuta ne, sai ya taru a cikin wani rami. To inda ya gangara sai a ɗebo waɗanda ba sa yin sallah a kan lokaci sai a tura su a ciki. Allah ka tsare mu.
Abin da mutum zai tsare Allah ya kintsa al'amarinsa shine sallah. Duk gangancin da kake in kana sallah akwai ɗan sassauci, kuma ragowar abubuwan Allah zai sa ka gyara. Shi yasa ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallah lokacin da take ɗaukan mana ta jam'i, duk tsawon da liman zai tsawaita wanda zai irin ba wannan tsawaita tamu da muke ta kuka a kanta ba irin tsawaitawar manzon Allah ba. Sallolinmu da muke yi kuna ganin su yadda muke yi kamar kifta da bismillah mun kare sallah. Ba wani liman yanzu da zai maka sallar minti 15 ko minti 20 sai a daina zuwa masallacin. Karkarin tsawon sallah minti 10, minti 8 an ce assalamu alaikum ko ya kama gabansa. Minti 10 nan mutum zai ji shi kamar akan wuta ike, yana ta taba wayarsa. Da an ce assalamu alaikum kafin ya ce astaghfirullah astaghfirullah ya zaro waya ina alo. Wanda ba zai iya haƙuri ba, wanda zai yi haƙuri shine zai tashi yana sauri yana tsatsallake mutane ya tafi waje domin ya amsa waya. Wayan nan da ba za ta ƙare ba, ba za a daina yin ta ba. In an kai ka makabarta ma an tura ka a kabari waya za a ci gaba da yi.
Daga cikin masu haƙan kabarin ma akwai wanda wayarsa za ta faɗo, yana cikin haƙan kabari ana cewa da shi akwai sako kaza, yace eh, muna makabarta muna ƙarasa haƙa ne. Ba kuma yan kallo su ma sun kewaye makabarta, ana tsaye ana ta amsa waya. To saboda haka ɗan lokacin da sallah za a ci ɗan ƙanƙanin lokaci ne, ya kamata a cikin awa 24 da Allah ya bamu, wannan 'yan mintunan mu bawa Allah. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana mu sa 'ya'yanmu su yi sallah, mu yi sallah, Allah ya labulince mana arziki. Wanda duk yake son kada ya zaman talauci, kada ya zaman kakanuka yi, to ya tsare sallah. Duk inda jam'i yake kakkai wasa da shi. Duk abin da kake bari, wannan abin in ka bari za ka dawo ka ɗora. Kuma ko kana nan ko baka nan za a ci gaba da yi. Kuma da sallah ne ake gane wannan waliyin Allah ne, wannan waliyin Iblis ne. Wanda yake zuwa jam'i shine Allah yake daga darajarsa, wanda baya zuwa jam'i shine Allah yake sauke darajarsa. Don haka ƴan uwa, mu amsa kiran Allah, mu amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karɓi umarninsu, mu cika masallatai, mu je mu jam'i, mu yi rige-rige wajen samun sahun farko a sallah. Da mutane sun san abin da ke cikin ladan kiran sallah da sahun farko, ba wanda zai bar wani ya kiran sallah sai an yi ƙuri'a. Ni ne zan dinga kiran sallah, a'a ni nake son wannan sahun farkon, na riga ka, a ka riga ni. Sai liman ya ce to ai muku ƙuri'a, wanda ya ce ya zauna, tunda kowa ya zo. Kamar kun san mu an kai lokacin da ma wani in an ganka kana kiran sallah sai a ce kun kulla zumunci da talauci, wanda yake kiran sallah ba zai arziki ba. To amma mun ga wannan abin ba gaskiya ba ne, domin ga manya-manyan ladanan harami zakka suke bayarwa, sadaka suke bayarwa, manyan motoci suke hawa, manya-manyan gidaje suke hawa. Kawai arziki rabo ne na Allah da kuma ƙoƙari, kana ƙoƙarinka, kana ƙoƙarinka, sai Allah ya raba da kai. Sannan kuma kiyaye lokutan da ake samun arzikin, kamar sallar asuba, an ce duk wanda bai zo jam'i ba an gama rabo. Saboda haka sai abin da ya samu, in kuma ya samu sai Allah ya kwashe albarka, saboda bai zo jam'i ba, lokacin da ake rabawa baya nan. Allah maɗaukin sarki ka sanya mu daga cikin masu tsare sallah. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci.